Rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Shin ko ka san yadda za ka yi ka canza wayanka yanayin rubutu ciki da waje, saƙo da lungu na wayanka, ka canza mai yanayin rubutu kamar yacce ka gani a wannan wayar nawa? So don ganin hanyar da za ka yi ka canza wayanka rubutu, ɓangaren Facebook, ɓangaren WhatsApp da duk wani setting na cikin wayanka, ka canza mai rubutu, ko ka sa mai manyan rubutu, ko ka sa mai ƙananan rubutu, ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon. So kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi. Hakan shine zai ba da dama da zarar mun sauke sabon bidiyo a sanar da kai. Sannan ka danna alamar like, kai share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana. So da farko na ajiye mana link ɗin wannan application ɗin da za mu yi amfani da shi a ƙasan description na wannan bidiyon. Kana zuwa Play zai kai ka Play Store domin ka ɗauko wannan application ɗin mai suna Z Font. So in ka duba, kafin mu shiga cikin wannan application ɗin in nuna mana yadda za mu yi amfani da shi, in ka duba za ku ga yanayin rubutu na waya na ya sauya. Za ku ga mafi akasari, ko in ce duk wayoyin Android ba sa fitowa da yanayin wannan rubutu ɗin. Za ku gani gashi nan, za ku ga rubutun ya sauya da yadda kuka san shi. In ka duba za ku ga Facebook yanayin rubutunsa, za ku ga Instagram, za ku ga Twitter, za ku ga Freezer, za ku ga Android da dai sauransu. Za ku ga rubutun nasu ya sauya ba kamar yadda kuka san wayoyi suna fitowa da shi ba. So da farko, bayan ka je ka yi install ɗin wannan application ɗin mai suna Font Z Font 3, so za ka je ka shiga cikinsa. So za ka je ka bashi allowed kamar yadda kake ba kowane application ɗinka dama. Za ka je ka bashi allowed domin ka bashi dama ya canja ma a rubutunka na waya. So kamar yadda kuka gani gashi nan na ja, ina ɗan ja ƙasa, wannan duk yanayin rubutu ne kala-kala ko kuma emoji, wato a irin waɗannan abubuwan wanda za ka sa alamar dariya. So kada ku manta dai, application ɗin nan yana da tallika da yawa. Dalilin da yasa application ɗin na kyauta ne, da ya kama kalan wannan talla, fuska ta talla, kar ka damu, ka zo ta nan wajen sama, za ka ga a wajen da aka sa wannan arrow, sai ka danna domin ka kawar da tallan nan. Ba matsala ga talla. Bari mu yi kawar da tallan. So kamar yadda kuka gani gashi mun kawar da tallan nan. In kuka duba wannan emoji, wannan zaka iya suma downloading ɗin su domin ka yi amfani da su. Kuma in kuka duba wannan application ɗin ba wani abu yake ci ba, MB ne da wannan KB yake sha, musamman ma na wajen canja rubutu shine wanda baya shan da yawa. So in ka zo za ku zo wajen home ɗin nan. In ka duba wajen home ɗin nan, nan za ka zo ka zaɓi a yanayin rubutun da kake so. So nan kuma inda kuka gani gashi nan dashboard ɗin nan, nan wajen na tsakiyan, so shi za ka zo ka danna. Nan kuma wajen local ɗin nan shine wajen da duk wanda kai downloading ɗinsa nan zai zo ya zauna, wanda ka riga ka downloading ɗinsa. Wannan dashboard ɗin kuma wajen da za ka sa language ɗin da kake so ka yi downloading ɗin a rubutu da shi, in ma Arabic ko English da dai sauran language ɗin da muka sani. So bara mu je wajen dashboard. So kamar yadda kuka gani gashi nan wajen dashboard ya kawo mana wannan, ga sunan yaruka, za ku ga Arabic, za ku ga wani yare Chakama, ga English. So mu namu English ne, wayoyin mu dama sun fi zuwa da English language, ko in ce kowace waya ma da English take zuwa. So sai mu shiga wajen English.
If you write anything to get
In
Kar mu manta dai na ce mana wannan application ɗin yana tallika, kar ka damu da talla. In ya kama kalan tallan nan, zaka je a wajen nan ne domin kai cancel ɗinsa wajen setting arrow nan, shi nan wani arrow daga sama, domin ka goge a shi tallan da yake kama. Bara mu samu mu goge. So kamar yadda kuka gani gashi nan mun goge a shi a wannan abun tallan. Gashi nan ya kawo mu wannan fuskar da kuke gani, ga irin a yanayin rubutu kala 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 kalan style ɗin a rubutu na waya wanda muka so, wanda ka so, wanda ka zaɓa shi zaka zo ka zaɓa. Gashi nan in manya ne, in ƙanana ne, in ka duba ga su nan, in manya ne, ƙanana ne da dai sauransu. Ga wani ɗan ƙarami ƙananan rubutu, in ka duba gashi nan kamar ma baya karantuwa mai kyau. So ga kuma manya Tafka tafka, sai ka zaɓa ka bari, sai ma ka sauke wannan application ɗin akan wayanka tukunna ka shigo, za ka ga abubuwa na ban mamaki wanda za su baka mamaki akan wannan application ɗin, wanda za su burge ka sosai da sosai, su burge abokananka sosai da sosai. Abokananka da sun karɓi wayanka sun gani za su ya rubutun wayanka ƙanƙana kamar haka, ni ban taɓa ganin waya da rubutu ƙanƙana kamar haka ba. Ko kuma su karɓa su ga manyan rubutu, ya rubutun wayanka kamar manya haka. Kawai da zarar sun gani sai ka ba su labari, ka ce musu a wani application ne na yi amfani da shi wanda ya bani dama na yi wannan, domin su ma su gani su a burge sauran abokanansu. So mu bara mu yi amfani da Jojo ɗin nan domin mu yi amfani da shi, na ga shi ne tafka tafka sosai. So bara mu zo mu sa, in ku duba za ku ga wajen 27 KB ne datar, ba wata mai yawa ba ce. So bari in danna wajen new kansa, za ka danna kawai. So kar ku manta dai application ɗin nan na gaya mana yana da talla, bara mu yi haƙuri nan ya kauce. So kamar yadda kuka gani, ga tallan ya kauce. Bari mu ƙara danna domin a yi downloading ɗin shi wannan Jojo ɗin. So kamar yadda kuka gani, kana danna zai kai ka zuwa wannan fuskan ne, ga wajen da aka sa download a ƙasa. In ka duba nan zaka je ka yi downloading ɗinsa domin ka yi amfani. Gashi nan har ma ya downloading, kun gani, ba tare da wani matsala ba, a cikin lokaci ɗaya mana downloading. Sai ka zo wajen nan da aka sa apply domin ka sa shi a zaman kan wayanka. Bara mu danna apply. So kana danna apply zai kama wannan change font ɗin nan, sai mu zo mu danna change font. So na kama nan, sai mu zo mu danna wannan apply ɗin hallau still. So sai ka zo ka danna OK. So kamar yadda kuka gani, yanzu bai hau ba, sai mun ƙara danna. In kuka ga nuna mana successfully ya hau, so shine ya hau, zai rubuto successfully ya hau. So yanzu gashi nan ya ce use successfully, ya hau. Bari ku gani yanzu mu yi a back, mu yi out, mu shiga kan wayar mu mu gani ya sauya mana ko bai sauya ba. So kamar yadda kuka gani, gashi mun da kan wayar mu, kuka duba gashi nan akan wayar mu ya sauya mana yanayin rubutu, rubutun sun da tafka tafka, manya manya. So wannan dai na san wayan Android ba kowa bane zan ce ya san ya taɓa ganin wannan akan wayan Android ko ana canja, ko kuma wani ma bai zai taɓa sanin cewa ana canja ba. In ya kalla sai dai sha mamaki sosai da sosai, ce abokina, ta kai ka samu wannan? So abun ma da zai ƙara baka mamaki, wai ba ma iya fuskan waya ba, in ma ko Facebook muka ga, bara mu ga Facebook ku gani, ko Facebook ka shiga wannan dai still shi musamman a normal, ba Facebook Lite ba. Facebook Lite shi gaskiya baya sauya, amma a Facebook normal zai sauya ma yanayin rubutun da ka samu. Ko duba gashi nan Facebook Lite ya canza mana a yanayin rubutun mu, gashi nan ya dawo manya manya. In ko duba a WhatsApp ma, ko da WhatsApp kake yi, shi ma in ka shiga kamar exactly yadda kuka ga ya tuno a ya nuna a Facebook, shi ma a WhatsApp haka zai sauya ma rubutun ka su dawo tafka tafka. Ko ina ka shiga cikin wayanka ta Android haka zaka ga wannan yanayin rubutun. To wannan ga su nan dai kala kala, in ka je zaka iya zaɓen ƙanana, zaka iya zaɓen manya, duk wanda dai kake so zaka zaɓa a cikin wannan application ɗin. So wannan application ɗin ina fatan zai burge ku ƙwarai da gaske. So duka duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan tutorial ɗin na yau. Kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Hakan shine zai bada dama da zarar mun sake sabon bidiyo a sanar da kai. Sannan ka danna alamar like, ka yi share ga sauran abokananka domin su ma su gani.